Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimina. To, da fatan dai mun cikin ƙoshin lafiya. To, yau ma za mu ci gaba da kawo muku tutorial akan magunguna akan na addinin Musulunci wanda suka inganta. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu kawo muku magani da matsaloli suke damun 'yan uwa musulmi baki ɗaya. To yau dai ina ga za mu yi magana kan matsala ɗaya ko zuwa matsala biyu. Matsalar dai ita ce ina ga dattin mara, ko kuma ce maganin sanyin mara, dattin mara. Saboda za mu kawo guda ɗaya ne da yake wakiltar cutuka guda biyu, kuma ce har cutuka kusan huɗu. Amma za mu yi ƙoƙari mu kawo cuta ɗaya domin a jarraba shi kuma Allah ya sa mu dace. Da yardar Allah dai za mu yi ƙoƙari mu kawo wannan maganin. Maganin dai ga shi kuma Allah ya sa sauƙi ne kuma ba shi da wahala. To amma in Allah da aka yi ƙoƙari aka bi tsarin da muka ɗora, to za a ji daɗi kuma za a dace kuma sannan biyan buƙata da yardar Allah. To, abin da mutum da aka fi so a kan wannan maganin da muke ta fama, sanyi na mace kuma dattin mara na mata. Muke da haka za mu taƙaita bayanin tunda ya kamata a biya mata su ma nasu, tunda ana biya maza su ma nasu. Shi ne abin da za ki nema shi ne na farko sai ki samu tafarnuwa, na biyu ki samu kanamfari, na uku ki samu citta, na huɗu ki samu kurkum ko mu ce kurkur. Duk inda kika faɗa za ki samu sa ko Islamic medicine. Sannan na farko ki samu cittan nan, sai ki samu ki yanka ta ƙanana ƙanana. Sannan kika samu tafarnuwa, ita ma ki samu ki yanka ta da wuƙa ƙanana ƙanana. Sannan kika samu kanamfarin nan sai ki watsa shi a ciki. Sannan kika samu kurkur ɗin shi ma sai ki samu ki same shi ki haɗa shi a guri guda. In kika same shi ki samu ruwa kamar lita 2, sai ki samu ki zuba shi a ciki. Sai kika samu kika zuba shi a ciki, ki samu ki haɗa su guri guda. Sannan kika haɗa su guri guda. Bayan kin haɗa su guri guda, in suka haɗu, ki samu ruwan nan ki zuba shi a ɗan kwano dai madaidaici haka. In kika zuba sai ki samu ki haɗa su, sai ki bar shi a cikin kwanon nan ya zauna a cikin kwano ya samu kamar kwana 2. Sannan kin yanka su, kika yanka cittan nan, kika sa kanamfarin nan, kika sa kurkur ɗin nan, kika yanka tafarnuwan nan, kin ga sun kasu kashi guda huɗu. To in kika haɗa su guri guda, sannan ki samu jiƙa shi a cikin ruwa. Saboda shi wannan ba dafa shi ake so ba, a'a. Sai jiƙa shi ne sai ki bar shi. Sai ki bar shi na tsawon kwanaki 2. In ya kwana 2 to ya jiƙa. Misali in garin Allah ya waye da safe kafin ki ci abinci, sai ki samu ruwan nan rabin kofi sai ki sha. Bayan kin sha sai ki samu ki ci abinci. To in kika ɗauki wannan lazumin zai miki maganin cuta kusan uku ko huɗu. Na farko, dattin mara, in Allah ya nufa za ki rabu da shi. Na biyu, kin ga sanyin mara za ki rabu da shi da yardar Allah. Kin ga dai yanzu an baki fa'ida biyu. In Allah kuma ya nufa za mu ƙara muku biyu nan gaba. A samu dai in mun faɗa a jarraba. Sannan kuma ga wanda ba su samu sun jarraba ba, za su yi tuntuɓar mu ta lambar waya domin ba su wannan muka haɗa. Ko kuma masu son wasu maganuwa bayan wannan ma za su iya kiran mu a lambar waya. Ƙofa dai a buɗe take. Saboda muka insha Allahu da dai lafiya mu ci ƙoƙarin kullum mu ta so mu kawo muku maganin da ku yi amfani da shi ku amfana da yardar Allah. Mu dai ba fashi aikin kenan yadda za mu ci gaba da ƙoƙarin taimakon 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Da fatan muna tare da mutanen da suke cikin wannan sabon channel namu, group namu. Sannan wannan channel namu na YouTube, wanda bai yi subscribe ba sai ya samu ya mana subscribe. Sannan kuma bayan ka yi subscribe za ka yi danna mana like domin ka ƙara ƙarfin gwiwa a channel. Sannan za ka yi share ɗin sa baka dama ka yi share. Sannan dai abin sadaka bayan ka samu wani abun nan ka yi wa annabin rahama salati. Shine hadiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu dace duniyar lahira. اللهم تسلنا ما قرأتم وتدرستم على الإيمان حتى تدروا في إليهم في أوقات التجلية. Sai aka shi na biyu.